Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayar mace, kashi na 6. Jinjina kai ya rayuwar yarinyar da abin dubawa sosai. Ya sake gwada layin cikin sa'a aka daga. Jin muryar ba ta yarinyar mace ba ce, ya sa shi miƙa mata. Ta karɓa da sauri, ta ce Kumbo. Da sauri Kumbo ta ce Safiya tuna, kina ina? Ina wannan mugun mutumin ya kai minki? Cikin son sanya wa kanta da kya ta ce Kumbo, ina Kano, amma ban san sunan unguwar ba, ban san sunan layin ba. Ke fa Kumbo, ina Safwan ya dawo daga Lagos ɗin? Cikin kukan da Kumbo ke sa nokewa ta ce a jiya jirgin Safwan ya ɗaga zuwa Libya, ni kuma nawa ya tashi daga gidan mahaifinku, yanzu haka ina gidan malami almajirai. A nan na kwana, sauran igiyar guda ɗaya ya tsinke ta, ya je ya biya sadaki, an ɗaura masa aure da Delu mai abinci, su kuma sun bar unguwar. Ni yanzu Nijar zan koma Safiya, na so tafiya da ke, yau gashi ba zan ganki ba. Yatu ban ga ribar bin maganar magabata ba, ga dai abin da ta janyo min. Tunda Kumbo ta fara maganar, Safiya ta durƙushe ta rushe da kuka, tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Juwa na ɗibar ta a zaune ta ce gashi nan Kumbo, duk da ban san farkon ba ko na ce tarihin aurenki da Baffi ba, amma ina ji a cikina akwai abin da kika yi wa Ubangiji ya jarabce ki da shi har mu ma jarabtar ta shafe mu. Kumbo ya tarwatsa miki mu, burinsa ya cika, burinsa kullum na yi karuwanci. Kumbo ya ba da hayata inda zan yi wuyar kubcewa hakan. Allah ɗaya, a farko bana kyamatar zina, amma yanzu da na fahimci ta zama adon duniya kuma nake zargin ita ne ummul aba'isan sanya mu a wannan jallabin rayuwar, na tsane ta Kumbo. Katsewar da Kumbo ta yi, Safiya ta zame a gurin tana ci gaba da rusa kuka mai taɓa zuciya. Hannunta soja ya kama ya ɗago ta ya sa gefen hijab ɗinta, ya share mata hawayen ya ce, ya kamata ƙaddarar rayuwar mu ta daina kokawa da mu domin ba mu da ƙarfin tsere mata. Me ribar da zaki samu a cikin kukan da kike yi bayan na ciwon kai da mura? Kawai dai ki ware ki kama harkar gabanki, ki yi rayuwa kamar yadda aka tsara miki. A hankali ta janye daga rukon da ya mata, ta ce shine zan zama daidai da mutane idan na banzatar da abubuwa mafiya muhimmanci a cikin rayuwata don neman nutsuwar da ba lallai in samo ta ba. Da kallo na tuhuma ya ce kamar ya ba lallai ki samo ta ba? Hawayen fuskarta ta sa hannu ta share ta ce idan Kumbo ta bar Najeriya ba ni da wani sauran gata a cikinta. Dama ko da ya kasance muna da uwa da uba a Najeriya, ba mu samu gatan uban ba, ita ce take ƙoƙarin tare mu daga nutsewa cikin kogin duhun da Fafi ke son sanya mu a ciki. Shi kam dan uwana Safwan ya samu tsira daga wasu abubuwan mabambanta sansanin ni da nake mace wacce take da ƙarancin kariya, domin na san a hakan ma ba yin kaina ne ya tsayar da ni iya nan ba, kariyar Allah ce da lokaci. Bana cikin wata damuwa a baya, amma yanzu ta sumamo ni, dole zan yi ɗamara ɗaukar ta. Sai dai ina tunanin idan Kumbo ta bar garin nan ina zan nemo ta? Ban san ko ina a danginta ba, ban san kowa a Nijar ba. Dan Allah in kana da wata hanyar da zaka fitar da ni ka kai ni Giginyu, layin malami almajirai, ka fitar da ni ka kai ni. Zaro idanu ya yana duba agogo ya ce ba zai yiwu ba na fitar da ke ba. Karfe 11:30 jirgin oga zai daga. Na so ya barki a nan ya tafi. Gashi yanzu ƙarfe 9 har da minti 20. Ki aikin ki, zan ci gaba da bibiyar maki mahaifiyarki insha Allahu. Bata so taimakon sa ya tsaya iya hakan ba, sai dai Hausawa sun ce zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Babu ƙwari a jikinta ta gama duk abin da za ta yi a ɗakin karnuka, ko babu komai ta ɗan samu wasai. Zuciyarta ta yi haske, za ta bar bautar karnuka. Daga nan komawa ta yi fat ɗin nasa ta shiga gyarawa ta gama ta nufi sashen masu aiki. A can ta yi wanka, Hajara na ta janta da barkwanci, dattijiyar akwai ta da abin dariya. Nan da nan ta mantar da ita damuwarta, suka baje ledar da ya ajiye mata jiya. Kafin ya ce ta koma can ɓangaren suka ci naman suka ƙoshi. Sannan suka kora da ruwan zafi tana tattare kayan. Wani kurtun soja ya shigo ya ce, "Ƙwaya, oga ta ce 3 minutes." Sosai gaban ta ya faɗi, ta yi saurin ɗaukar hijab nata ta sanya. Ta ja jakar da Baba Hajara ta zuba mata kayan suka fita har inda wata mota doguwar ƙirar Anaconda take fake. Suna zuwa aka yi wa motar ki tare da karɓar kayan aka sa a ciki. Ta shiga cikin motar duhu sosai, hakan ne ya hana mata bambance yanayin motar. Har sai da direban ya dawo ya tashe ta suka ɗauki titi a guje, sannan haske ya gauraye motar. Ta sauke idanunta kan mutumin da yake mugun tsorata ta a duniya. Ita fa bata taɓa ganin mutumin da zuciyarta ta yarda cikakken mugu ne irin Hisham ba. Ƙasa ta da idanunta lokacin da ta ga yana ƙoƙarin ɗago nasa idanun. Ta zaro idanunta cikin hijab nata tana wasa da ɗan ƙaramin zoben azurfar da ke saye cikin yatsun nata.
A zahiri idanunsa kan system ɗin take gabansa yake, amma kaso mafi rinjaye yana na hankalin nasa yana kan duk wani motsi nata. Da haka motar su ta parking a airport suka fito. Wasu manyan mutane ne sanye da fararen uniform suka rinka sara masa yana ɗaga masa hannu har inda jirgin sojin yake. Ya taka step ɗin ya haye. Tsayawa Safiya ta tana kallon ikon Allah, ya jiyo idanunsa ya faɗa cikin nata. Nan take ta shiga nutsuwa, ta bi bayan sa a ɗan ɗarare suka shige ciki, ashe ma cikin da mutane. Hakan ya sa ta ɗan ji saukar nutsuwa kamar yadda ya zauna ita ma ta yi koyi da shi. Ya ci gaba da danna system nasa. Lokacin da jirgin zai ɗaga, ta yi sauran sakalo hannunsa ta makalkale shi. Kowa da ke wajen sai da ya kalle su, amma shi goga ko a jikinsa. Sai ma ɗayan hannunsa da ya sa ya cire hannunta a nasa. Lokacin da jirgin ya daidaita tsayuwarsa a sama, suka lula sararin samaniya. Abin da ya bawa Safiya mamaki cikin mutanen da ke cikin jirgin har da masu bacci. Ita kan banda soyewa idanunta babu abin da ya duk ta firgice. Sai ƙara matsar su take yi a fakaice inda take satar kallonsa. Har sai da ya rage babu tazara tsakaninsu sannan ta ɗan kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ta limshe idanunta, hawaye ya ziraro mata. Suka sauke ajiyar zuciya a tare. Bata yi zato ba ta ji ya ce, "Why crying you?" Yanda ya maganar muryarsa can ƙasa ya sa ta sake shigewa kafaɗarsa. Ta yi lub ba tare da ta ce komai ba. Shi ma bai kuma ce mata komai ba, ya gyara zamansa yana jin ɗumin jikinta yana ratsa sa tare da sautin shekar hawayenta can ƙasa. A haka bacci ya ɗauke su, babu wanda ya san ya aka yi tsakaninsu, su da kawai sun farka sun gansu a haɗe. Ta yi saurin janye jikinta a tsorace da wani kallo da bata san fassararsa ba da yake yi mata. Ta ce, "Sorry, please." Ajiyar zuciya ya miƙe, ita ma ta miƙe. Suka fito suka shiga motar za ta kai su gida. Cikin tafiyar ta kurame. Satar kallon ta yake kawai, ransa cike da tambayoyi da girman kansa ya hana sa iya furta su. Musamman da yake shi ba mutum ne mai shiga abin da babu ruwansa ba. Wannan karan ma a barak ne, girman wannan barikin ta fi waccan, haɗuwarta da tsarinta da komai ta fi waccan. Gidaje ne rukuni-rukuni, wani na bin wani. Motar ta yi fakin rukunin manyan gidajen da ke wajen. A na tsakiya direban ya hon. Aka buɗe gate ɗin, duk inda Hisham ya nan take bin sa sau da ƙafa har suka shiga falon. Ya tsaya yana ƙarewa falon kallo, can ta ji ya ja tsaki ya yi gaba. To nan ne ta ja ta tsaya. Kamar a sama ta jiyo amansa yana cewa, "Ke wace irin yarinya ce? Ko ce miki ne na taho da ke ne don kawai na rinka kallon ki? Wata uwa ke gare ki da zan kalla?" A zuciyar ta ce, "Hayatu masifatu." Shiru ta tare da dafe bakinta. Ya zuba mata uwar harara tare da kallon kafarsa da yake miƙa mata. Ta durƙusa a gaje tana duba takalman ta ce, "Me zan yi mata?" Cije leɓe kamar ba zai magana ba. Ya ja dogon tsaki ya janye kafar sai ce, "Nonsense girl, da kina da kwalkwalwa da kin faka. Takalmi nake so ki cire ma." Murmushi ta ta sanya hannu ta cire masa takalma har da safar. Ta zuba wa halittar kafarsa idanu. Tunda take ba ta ganin kafar namiji mai kyawun tasa ba. Jin ta riƙe kafar ne ya sa shi janyewa, ta yi saurin saki masa tare da miƙewa har tana bugewa. Ya riƙo hannunta ya ce, "Mun shiga jirgi, kin wani kwanto jikina, kin ji taushin fata na, ba irin taki mai kama da bayan kada ba. So federal warning, duk ranar da kika kuma yi min haka sai na." Toshe kunnenta ta da sauri ta ce, "Idan ka ce zaka ci ubana fa, ni ba fa haushi zan ji ba, don ko ni aka kwadance min shi zan cinye sa ba tare da tantama ba. Amma gaskiya bana son ta taɓa martabar uwa, domin ban ga laifin kumbo a jadawalin ƙaddarata ba ta zama da watsatsen miji irin bafina ba." Tana magana tana ja da baya saboda ganin yana gyara wandonsa, tunaninta ko halin nasa zai gwada mata. Bata yawo ne ba ta ji ya sinne ƙofa ya zuba mata belt. Ta saki wata ƙara ta yage hijab na jikinta ta jefar. Suka rinka zagaye falon yana shimfiɗa mata belt ɗin. Tana ihu tana cewa, "Allah na tuba, ka daina duka na, bana son duka, ciwo yake sani." Wani duka da ya mata bata san sanda ta shiɗe ba, ta zube masa a gurin sumammiya. Ya jefar da belt ɗin yana haki kamar wanda ya aikin lada. Ya tsallake ta shige ɗakinsa ya cire kayansa. Ya fada wanka tare da dukan bango ya ce, "Ciwon kai, banzar yarinya, dan ta ga ina raga mata zaki ci wahala kuwa tunda baki da ladabin magana." Ya jima yana wankansa, bayan ya fito ya gyara kansa ya sa kayansa, yau ba shi da tsarin fita, hakan ya sa shi kwanciya. Ya jiran sana buƙatar rage zafi. Ya ɗauki wayarsa ya kira Blessing, wata amintacciyar karuwarsa ce, ya sanar da ita yana son ganinta. Blessing na shagon salon ɗinta, ta rufe ta nufi gida.
Tana murna da rawa, yau ta san talaucinta ya ƙare tunda Oga Hisham ya shigo gari. Kwalliya ta ɗauka sosai, ta ɗauki shatar mota sai barak ɗin da yake kowa ya san ya take da oga, babu wanda ya tsayar da ita har ta shiga falon. Falon na farko tana kwarmato irin nasu, fari take, "Oga my happiness, oga my love." Tsayawa ta yi ganin kyakkyawar halittar da ta firgita duniyar ta a gabanta, ta ce wa yo oga, an je ni a gidanki. Miƙa Hisham ya yi murgina a gadonsa yana matsa babbar jikinsa da ta yi masa hani'a a cikin wando. Sai sukuwa take masa, so yake kawai ya ji sa yana zabaro ruwa ga waccan ‘yar kwarmatan gadon ta ƙi ƙarasowa. Da ƙyar miƙe ya fito yana layi kamar wanda ya sha maye. Ya buɗe ƙofar, ba ƙaramin dam gabansa ya bayar ba. Ya sauke idanunsa a kanta, kwata-kwata ya manta da an yi halittarta a wajen, bare tuna halin da ya barta. Matsawa ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya kwara mata. Ta ji ajiyar zuciya mai ƙarfi, can ta saki ƙara ta ce, "Na shiga uku na, halitta dangi shi wannan da azaba yake kisa." Tsawa ya daka mata, ta yi sauran hantsilawa ta tashi zaune. Ya kafe ƙirjinta da ke rawa a cikin riga idanu. Ya haɗi wani yawo mukot ya ce, "Kiyaye bakinki. Ɗabi'a ta ce tunda na soma ba a mamaso." Sauran girgiza masa kai ta ya nuna mata hanyar ɗakinta. Ta miƙe, jikinta na tsuma, duk fatar ta ta farfashe. Ta shirya ciki ta kullo ta zuba wa gadon idanu tana hawaye. Gado ne babba na alfarma. Ita kam za ta iya cewa ma a tarihinta bata taɓa kwanciya a saman irinsa ba. Duk da ciwon da jikinta, bata san sanda ta tsalle ta faɗa gadon ba, tana cewa wuya ai bata sa a guji daɗi. Wallahi tsalle na zan yi. Ta yi sukuwar ta san ranta, sannan ta miƙe ta shiga bathroom ta wanka, ta fito ɗaure da towel tana shafa mai. Ta rinka jiyo ihu mace tana cewa, "Wayyo oga." Tare baki Safiya ta ce, "Yan wahala, ni kam duk da ina son na ji ban ga uwar da zan yi da wannan masfaffen mutumin ba." Kwanciya ta tana sake jiyo ihun Blessing yadda take kiran yana sa ta jin wani filin yana bijiro mata gabanta, sai wani faɗuwa yake yi ba tare da ta shirya ba. Daidai lokacin da ta daina jiyo hargowar Blessing, hakan ya bawa bacci damar ɗaukar ta. Wannan rayuwa ta gidan Oga Hisham da gaske rayuwa ce ta tarawa kai zunubi. Ba shi da aiki inda yana gari sai kawo mata, duk da 'yan matan nasa ba wasu masu yawa ba ne, amma babu ranar banza da zai kwana shi kaɗai. Ko da yake iskanci ba bakon gani ba ne wajen Safiya, amma zuciyar ta kan raya mata mutum mai cikar kamalar zahiri irin Hisham ba wannan rayuwar ce ta dace da shi ba. Kamata a ce ya aje iyali na sunna, duk ma abin da zai yi a cikin halalinsa, sai dai shi ta lura ba abin da yake gabansa ba kenan. Lokaci na ja sosai, rayuwa na daɗa kuntata mata ga Safiya. Duk yadda ta yi tunanin rayuwar za ta zo, ba za ta zo mata haka ba. Gashi dai a zahiri ba ta da wata damuwa. Ita ba wani aiki take yi na wahala ba, bare ta ce ta gaji. Ita ba komai ta nema ta rasa ba. Kawai dai rayuwar Nabi Barak ɗin tana yi mata kunci domin tana yi mata kama da rayuwa ta gidan kashi ahu. Wani masifaffen tsoron Hisham Allah ya saukar mata tunda ta lura duka ba a kanta ne kaɗai yake ɗabi'arsa ba, akan karuwansa ma idan ta haɗo su sai dai ta ji yana jibgar su kamar jakai. Wannan rayuwa ta bariki tana bata mamaki. Idan ya kama mace da duka kamar ya kashe, amma hakan baya hana an jima ta gansu a tare. Da wannan ta tattara ta yi wa rayuwar bariki sunan rayuwar wahala. Yau Asabar ce, duk wani ma'aikacin gwamnati yana gida domin sama wa jikinsa da ƙwanyarsa hutu. Su ma hakan ce ta faru da su. Tun jiya Safiya ke kuncin ɓoye. Allah ma ya sani ba ta son zaman uban gidan nata a gida. Haka kawai yanzu zuciyarta ta fara aika mata da saƙon baƙin ciki da damuwa. Idan ta gan shi da karuwansa suna baɗalarsu, takan ji ta rasa natsuwa, har ma ta zuciyar takan raya mata ko yaushe zai daina. Zuwa yanzu sosai take jin kyamatar wannan rayuwa domin ta ɗauke ta a dalilin shigarta wannan matsalar.
Takan tausaya wa duk matar da Hisham zai aura daga zuci har fili, domin ta san aiki ne gabanta gagarumin gaske zama da fasikin mutum da baya ɓoye ɓarnarsa gaban uban kowa. To duk da kasancewar har zuwa yanzu ba wata shakuwa ce tsakaninsu ba, amma yau ta ci alwashin ko zai yanka ta sai ta yi masa tayin shirya da mafita a rayuwa, ko da kuwa zai zama kalmar ƙarshe tsakaninsu. Ta rasa me yasa cikin watan su na 5 a Ogun take masifar jin zogin ɗabi'un Hisham fiye da yadda ta rinka jin na mahaifinta a baya. Misalin 10 na safe ta duk wani abu da yake aiki ne gare ta. Ɗakinsa ne kawai bata shiga ta gyara ba tunda yana ciki. Sai zuba idanun fitowarsa ke amma shiru, can ta ga fitowarsa sanye da farin yadi mai taushi da ke bayyana sirrin farar singletin da ke jiki. Ya ɗora hula baka da bakin takalmi, yana makale da waya a kunnensa, hannunsa ɗaya yana makala agogo. Ajiyar zuciya ta yi ta kafe shi da ƙasassun limsassun idanunta masu sakarwa da maza kasala. Jin yanayin kallon da ya yi a jikinsa ne ya sa shi ɗagowa carab idanunsa ya faɗa cikin nata. Ta yi saurin durƙusawa cikin ladabi ta ce, "Barka da wayar gari cikin amincin Ubangijin da kullum muke saƙawa yake barin mu da halinmu. Har ma ya ƙara mana da arzikin lafiya." Sakin baki yana kallon ta, ta yi masa kyau sosai cikin doguwar rigar lace ɗin da ta sanya. Ta haɗe gashinta ta ɗaure a baya, sannan ta ɗaure ɗan kwalin saman gashin. Gashin ya sako har kusan duwawunta. Tabe bakinsa ya ci gaba da takawa yana cewa, "Eh, na kwana biyu ban je gida ba, so ina son cikin satin nan zan je na yi hutun 2 weeks saboda shirye-shiryen bikin autar mu da aka fara." Yana magana ne yana tafiya, sai saurin cewa, "Yallaɓai, baka ji ba." Jan birki ya tsaya tare da sauke wayar a kunnensa, ya ci gaba da gyara agogonsa can ƙasa ya ce, "Ina jinki." Sosai-sosai ta fara kamar wadda ba ta da gaskiya. Ganin idan ta sake wannan damar ta wuce ta, samun wata zai yi mata wahala. Shi ne yasa ta cewa, "Dama wani ɗan karambani nake son yi ma rayuwarka a matsayina na ‘yar uwarka musulma, sannan wace take amfana da arzikinka. Yallaɓai, duk da ni yarinya ce da ban wuce 21 years ba, amma kallon ka yau da gobe ya bayyana min kai ba yaro bane, shekarunka sun fara nauyi. Sai nake ganin kamar wannan rayuwar da ka zaɓa wa kanka ta neman mata bata dace da kai ba. Ya kamata ko da ka yi ta a baya, a ce yanzu ka sallama ta ka koma istighfari, ba don komai ba sai dan bana maka fatan ka yi ƙarshe irin na baffina." Wata muguwar tsawa ya daka mata da ta sanya ta ja da baya da sauri, ya rinka matsarta tana janyewa har suka kai ƙarshe. Ya shaƙo ta ya haɗa kanta da bango, ta saki wata ƙara mai ƙarfi. Ya sake ta a gurin yana huci, ya nuna ta da yatsa ya ce, Kina jin karanki ya kai tsaikon da zaki ya tsaida ni kina faɗa min waɗannan banzayen kalaman? To ki shiga hankalinki, ba kowane hauka ake zuwar min da shi ba. Ke baki isa ki lissafa min yadda zan yi da rayuwata ba, domin ko ta ubanki ma bata lissafa daidai ba." Ficewa ya kamar wanda ake angizawa, ya ja ƙofar falon da ƙarfi. Hakan ya bata damar miƙewa kan tana juyawa, ta dafe inda ya haɗa mata da bangon, ashe jini yake zubarwa sosai. Sai yanzu hawaye ya zubo mata, ta yi saurin sanya hannu ta tare gurin tare da tashi ta nufi ɗakinta, ta wanke gurin ta ɗaure da ɗan kwalinta. Ta zauna tana matsar hawaye. Wannan shi ake kira tsautsayi, zagin mahaifi. Yanzu waɗannan kalaman nata har sun kai a mata wannan hukuncin. Kwanciya ta tana tariyo abubuwa mabambanta. Duk yanayin da take ciki, kumba na yawan faɗuwa a cikin tunaninta. Ko a wani hali take? Yaushe za ta samu damar ganawa da ita? Shin ina ɗan uwanta Safwan? Wani hali yake ciki? Share hawayenta ta tashi zaune tana tunanin ta ina za ta fara neman haɗuwa da Kumbo. Ba wai zaman ne damuwarta ba, rashin daraja ba ta damunta, domin ita dama ba ta gaje ta ba, haka ta taso a gantale. Sai dai kawai ba za ta iya jurar ganin wannan ƙazantar ba. Ita kan ba ta fatan Allah ya sake gwada mata ranar da za ta kasance a cikin dattin zina lesbian. Lesbian ɗin ma da Salma ta ruɗe ta ta yi a baya, zuwa yanzu da take sauraron wa'azi a masallacin Barak ɗin har kuka take yi na biyo gurɓatar tarbiyya da rashin mafaɗi da ta yi. To masu saurare, a nan za mu dakata.